Suke yabawa.
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shirin da ke bawa 'yan siyasa dama domin sayan wato fili a cikin wannan shirin bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu game da wato mukamai da suka samu a gwamnatance ko kuma dai jam'iyyun adawa, domin su jawo hankalin ita wato a jam'iyya mai mulki wajen gyara wani abu ko kuma dai wasu ababe kamar yadda doka ta tanadar kuma yadda tsarin mulki ya tanadar. Yau makamar kullum suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin yana tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya da ake bugata a jihar Kaduna, kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum da sharhi akan al'amuran da yana yau da kullum. Inda a yau maudu'in namu za mu tattauna ne dangane da wato a batutuwan da suka shafi wato a waɗannan zaɓuka na shekarar ta 2023, musamman zaɓukan da aka gudanar a ranar Asabar 18 ga watan Maris, wato wanda aka yi na gwamnonin jihohi tare da 'yan majalisunsu, inda wasu zaɓuɓɓuka ɗin an samu yadda ake so, dama bai zama lallai duka a taro a yi nasara ba. Duk dai ko da 'yan takara nawa aka fito da su suka fito domin neman kujera, kujerar nan dai guda ɗaya kuma mutum ɗaya ne zai yi nasara a ciki. To lalle wani ɓangare dai mun ga ababe da suka faru, wasu a wani ana ta zargin a ringizo aka yi da dai makamantansu. To waɗannan ababe dai su za mu tattauna insha Allah rabi da lokaci ya samu, za mu tattauna wasu muhimman batutuwa kuma daidai a cikin shirin namu na yau. Kafin mu je ga shiga cikin shirin gadan-gadan yanzu kan bari mu je hutun rabin lokaci, Allah bashi idan muka dawo shirin sai ɗauran kan sai mu ci a dakace mu. To barkanmu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kafin zuwa wata rabin lokacin, na bayyana muku cewa muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar Dillaliya, mai fashin baki akan al'amuran siyasa da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Ibrahim Gama, barka da shigowa.
To barka Malam Abdul Fatah, masu sauraro barkanku da rana.
To alhamdulillahi. To a yau maudu'in namu kamar yadda na bayyana masu sauraro da kallon mu kafin mu je hutun rabin lokaci, na bayyana mana cewar za mu tattauna ne dangane da zaɓukan da suka wakana na gwamnoni, wanda wasu suna cike da rikita-rikita, wasu suna cike da rikice-rikice, wasu ma ba a kai ga sanar da sakamakon zaɓen su, kamar jihar Kebbi an bayyana shi a matsayin wato zaɓen da bai kammala ba, haka jihar Adamawa da dai makamantansu. A yau dai akwai sanarwar da aka samu kamar jihar Kaduna a jiya da kuma jihar Zamfara a yau, wato shi Dauda Lawal Dare Allah ba shi nasara akan shi gwamna mai ci wato a Bello Matawalle. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, Malam Ibrahim Gamawa, ya kalli waɗannan zaɓuɓɓuka na gwamnoni da aka yi su idan ka kalle su jumlatan ɗinsu gaba ɗaya?
Jimlatan ba su zo da bazata mai yawa ba. Jimlatan da farko dai sun nuna inda suka dosa.
Na'am.
Sai dai kuma jimlatan ɗin ba cikakkiyar jimla ba, jimla ce wanda take kaman Kashi 70 a cikin 100. Akwai jihohin da suka da farko a zaɓen shugaban kasa suka ɗauki kwansu da kwarkwatansu duka suka ba wa wata jam'iyya, amma kaga a yanzu suka canza sheka. Kamar misali jihar Plateau, kaga sun ɗauki kwansu da kwarkwatansu duka sun ba ma jam'iyyar Labour, domin tunda an zo da kala na addini. Sa'annan kuma su yanzu sai suka ɗauki kwansu da kwarkwatansu, ko kuma kwansu suka bar kwarkwata ɗin a baya, ko kuma suka ɗauki kwarkwatan suka bar kwan a baya, suka je suka ba jam'iyyar PDP. Kaga dai jam'iyyar shugaban ƙasa ko kuma jam'iyyar da ta ci take tsakiya, kaga bata samu tsuntsu ba, bata kuma samu tarko ba. To amma duk da haka shi gwamnan da aka yaƙe shi ɗin, wanda yake kai Lalong, dole ba za a rasa yi masa mara ba a gwamnatin sama ba, tunda dole ya ce ya fito ya nuna ga abin da yake so, ya kuma aka watsi da shi a dalilin jam'iyyar da ta ci nasara. Kaga shi bai yi asara ba kenan. Garuruwa irin su Sokoto, dama an san za a samu matsala. An goya wani mutum baya, manyan 'yan siyasan yankin sun haɗu sun goya masa baya, amma da ya hau ya amshi sunansa, ya zauna gida, ya maye gida, ya zama komi da komi nasa ne a gida. To shikenan sai ya rufe kofofin ma waɗansu mutane. A wannan karan suka ga ya kamata su masu haɗu a su mai da martani, kuma ga dukkan alamu kaga sun ci nasara a kansa. Idan muka koma jiha irin Kano, a Kwacakwab ita ma ta ɗauki kwai da kwarkwata ta ba ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya fito daga Kano, a ma'ana Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. To kuma a zaɓen gwamna ma ba su ba mara kunya ba, sai suka je suka ba gwamnan wannan jam'iyya. Kuma sai zamanto gwamnan wannan jam'iyyan shine ya fi dukkan wani gwamna samun kuri'a a Najeriya. To kaga kenan nan ma dai ba ta canza zane ba, dama abin da ake tsammanin kenan. Idan ka koma jihar Lagos, shugaban kasa ɗan Lagos kuma shugaban kasa Bayarabe, amma kuma ƙuri'un wani mutum wanda ya fito daga kabilar Ibo ya kera nasa. To shin haka za ta faru a zaɓen shugaban, a zaɓen gwamna? Muka ce a'a, ba za ta faru ba. Shin ko da a ce shi gwamna ɗin, ko da a ce shi gwamnan Bayarabe ne, amma ya tsaya a jam'iyyar da ake ganin ta Ibo ne a yanzu? Sai muka ce lalle ba zai yi ba, don Lagos dole a wannan wajen za su nuna Lagos ta 'yan Lagos ne a jam'iyyance da kuma kabilance, kuma haka ɗin ya tabbata. Kaga jam'iyyar APC ta ci zaɓen shugaban kasa a Lagos, gwamna da yake kai yanzu ya koma ya ci gaba da zama gwamnan shi haka. Wani abu kuma da ya faru a Niger Delta, a yan uwa biyu, Akwa Ibom da Cross River, wanda da tare suke. To kaga yanzu ɗaya jam'iyyar ta koma inda ake mulki. Dama can su Niger Delta abokanan 'yan arewa ne, duk inda 'yan arewa suke da a can suke. To yanzu kuma arewan ta mara wani mutum baya, wato ta mara Bayarabe baya, kawancen da dacen ba a taɓa yinsa a tarihin Najeriya ba. Ba a taɓa, an gwada irinsa a abin, an gwada irinsa a lokacin Abiola, amma kuma babu wani taimako daga Yarabawan wa wani ɗan arewa, balle a ce lokaci ne da arewa za ta rama kura aniyarta. To kaga na zamanin Buhari, arewa sun a can ƙasan Yarbawa sun taimaki arewa. To kaga yanzu ne ma aka rarrashi arewan domin su rama kura ta rama ma kura aniyarta. To kaga aka samu wannan. To kaga yanzu Niger Delta an koma abin jihohi guda biyu sun zo sun rabu a siyasance. Saboda haka ɗaya ta tafi akan inda take, ɗaya kuma yanzu ta bi sahun gwamnatin tarayya. Sannan idan ka koma Nasarawa, makwabciyar Jos, kaga ita ma Namawa jam'iyyar da take ci yanzu, jam'iyyar da take ci yanzu kuma ita ta ci shugaban ƙasa. Sannan kuma a nan wannan jam'iyyar kaman ta fara samun jiha, in ka duba CPC ta Janar Buhari.
Lokacin Almakura.
Yawwa, lokacin Almakura. To kaga ita ma har yanzu tana amsa sunanta ne. A yanzu kuma za ta ci amfanin kasancewa a tsakiya, wanda shin ko gwamnanta yana da tasiri a cikin gida, a amin a fadar Aso zai samu tasiri idan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga gida, ya shiga fadar nan kuma wani abu ne daban. Nan ma kuma an yi ta ƙoƙari a yi amfani da siyasar addini da na kabilanci. To a yanzu dai kam duk wanda ya jayayya sai dai ya tafi kotu kawai, amma yar manuniya ta nuna inda aka tafi. Allahumma shin an yi wani abu koma bayan abin da aka sani, wannan kuma kotu ne za ta tabbatar. In ka je jihar Bauchi, nan ma jihar Bauchi an yi an ta samun kikikaka, har ma waɗanda suka san siyasa suna ga kaman mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. To ɓangaren Marshal da kuma shi gwamna mai ce yanzu. To kaga nan ma aka buga, yar manuniya ta nuna. Ɓangaren su Toro da ɓangaren yankin Bauchi suka ba wa Bala Muhammad ƙuri'a. Su Gudura kuma kasu nuna ba san sun kina su, sai aka riƙa yin 90, 80 ko kuma 45, 50, wani lokaci ma a yi 57 da sauransu da sauransu. To ƙarshen ta dai shi gwamna mai ci yanzu sai ya Koma.
ya samu nasara.
Wannan daɗinsa ga Gudurawa, in ce Gudurawa mutanen ƙasar Katagum, daɗinsa shine tun bayan ta tare Ali ba su zama gwamna a jihar Bauchi ba. Yawa, to kaga yanzu idan Bala Muhammad ya gama shekarunsa 4, to kaga dole abin ya koma yankin Katagum. Yankin Katagum ma'ana inda aka fi sani da Gudir kenan. To kaga su ma ya ga ya kamata sai makansu kiyamun laili, maimakon su zaɓi wani wanda ya je ya ƙure matsayinsa a soja, ya zama janar a soja kuma ya zama shine shugaban sojojin sama. To maimakon a haka sai suka ce bari zaɓi mai shekara 4, ma'ana wanda bayan shekara 4 wajibinsa ne ya bar gidan gwamnati, sai dai in zai je ya nemi shugaban ƙasa ko kuma a sake bashi minista a wata gwamnati. To kaga nan ma sai aka samu, sai suka nuna inda suke. Gombe kuma da farko a zaɓen shugaban ƙasa sun nuna ba suna tare da Bola Ahmed Tinubu ba ne, suna tare da makwabcinsu ne Atiku Abubakar.
Domin haƙƙin makwabtaka.
Ya, domin haƙƙin makwabtaka. A haƙƙin makwabtaka da kuma ganin ido na hana cin fuska. Da kuma duk wanda ya ci ladan kuturu.
Ta sai ya
Kaga dole cin ladan kuturu dole kai masa aski, shi ya shafi jihar Yobe. Har ma aka ga wani abin da ba a taba ganin shi ba, ga jam'iyyar adawa ta yi zarra wa jam'iyyar da take mulki. To duk waɗannan abubuwan suka zo, maimakon kuma su nuna kansu a lokacin zaɓen gwamna, sai aka samu akasin haka. Da Yoben da Maiduguri din a Borno kenan da Gomben duk ta canja salo. Sa'an nan kuma yanzu turka-turkan da ake ana yin sa a Adamawa. Ga shi tsakanin gwamna mai ci yanzu da kuma wata baiwar Allah mace. To mace mai kamar maza za ka ce, don yadda wannan abubuwa da aka yi tare da ita ya nuna cewa gaskiya ko yanzu ta faɗi ta ba da mamaki, balle ma ba ta faɗin ba ko ba gane ba. Saboda haka sai a INEC suke iya bayyana wane ne ya ci zaɓe, wane ne kuma ya faɗi. Kuma la'alla bayan ma an ayyana wani suna iya tafiya kotu. To kaga kenan duk zaɓuɓɓukan da to sannan kuma ga birnin Kebbi, shi ɗin ma gashi ana ta ƙoƙarin yin yanda za a yi. To kuma sai ya zama to zaɓen shi ma ba a kammala shi ba. Sai kuma ka koma Zamfara, shi kuma Zamfara abubuwa dama da kaga Zamfara kasan za suna neman canji, domin saboda idan mutum ya yi ta maka alkawari, ya yi ta cewa gafara sa gafara sa, ko na sati ɗaya ne, in baka ga ƙaho ba sai ka ce to wani irin alkawari, wani irin gafara ake maka? To balle har ka shekara 4, ba wai ba ga ƙaho ba ne, a'a kisa ake da sace mutane da sauransu. To ka kenan akwai alaman dama tabbas za a samu canji a abubuwan da ake a wannan lokaci, kuma gashi an samu. Ya kuma hada da in na ci amanan jam'iyyar da ta kawo ni, Allah ya ci tawa amana. Kaga shi gwamna ya taɓa faɗan wannan magana. To wakilla daɗin mulki ya sa ya manta. To kaga yanzu lokaci ya yi da Allah bai ƙyale wannan yawwa abin da ya yi ba.
ya tuna masa
To haka nan dai abubuwa suke ta tafiya.
Na kafin mu dawo ga matsalolin da suka jawo jam'iyyu masu mulki suka rasa wasu kujerunsu a wasu jihohi, bari dan waiwaya baya kaɗan mu kalli nasarar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, wato mai jiran gado. Idan muka duba irin gudumawa, kamar yadda ka yi magana, abin da ya sa yanzu nake wannan tambaya din, na tsinkayo ne daga cikin magana da ka faɗi na cewar 'yan arewa tamkar kura ne ta marawa, wato ta mara baya ma aniyarta. Na'am, to idan ka dubi wannan al'amari, shin a iya cewa wannan zaɓen Tinubu, misali nasararsa kenan, wani gyara dangantaka ne tsakanin arewacin Najeriya da su wato Yarbawa, musamman idan ka dubi ababen da suke ta faruwa? Ko da kwanan nan a jiya ma mun jiyo cewar shi ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, yana Allah wadai dangane da kone-konen da ake yi tsakanin Yarbawa da Ibo a jihar Lagos, wanda yake ganin cewar idan har lalle Yarbawa za su ringa afkawa Ibo da shagunansu da kona musu wuta da daidai makamantansu. Amma ni babba abin da nake son fito da shi, shin wannan nasara ta ina za ta ƙara danƙon zumunci tsakanin Yarbawa da kuma arewacin ƙasar nan?
Nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu ta ƙara nisanta dangantakan da ke tsakanin Ibo da ƙabilar Yarabawa.
To, me dalili?
Yawwa, domin saboda wata ranar Sardauna na cewa shi duk inda Ibo ya zauna yana ƙoƙarin ya mamaye waje ne. Yawwa, to kuma kaman a Lagos yanzu Yarbawa, ko ba mu faɗa ba ko su ba su faɗa ba, to za su farka su ga cewa in suka yi wasa, wato su da garinsu za a fi ƙarfinsu. Wanda koma bayan babu wata kabila da take zaune a ƙasar Ibo wanda ta yi kaka gida irin wannan. Ko ka je ƙasan, dole za a nuna maka ɗan wani waje ƙanƙani, ba za ma kuma a barka da wajen ba, za a yi ta kawo maka waɗansu. To mu da muka je muka zauna a wannan ƙasashen mun san yadda abubuwan suke. To wannan karo ɗin sun nuna nasu suke so ƙarara, maimakon inda an iya siyasa su raba buƙatar tasu, sai su kwashi ƙwayayensu gaba ɗaya suka sa shi a kwando guda, wanda kaga da zarar an yi tuntuɓe an faɗi zai zube nan. Na farko sun nuna cewa su da mutanen arewa dangantakansu ba ta an yarda da juna ba ne. Sa'annan kuma sun nuna Yarbawa cewa lallai in aka yi wasa, Lagos in ma gaba ɗaya muna so ta zama tamu. To kaga su kuma Yarbawa yanzu za su dawo su mai da martani. Abinda za ka tsammanta yanzu idan Bola Ahmed Tinubu ya hau, za ka tsammanci haraji. Ba wanda yake cin amfanin tekun nan da take Lagos, Port Authority guda biyu nan da suke Lagos, kaman kabilar Ibo. Yanzu in an yi wasa, jihar Lagos za ta yi ƙoƙarin kakaba musu haraji, a ce bayan gwamnati ta karɓi kaza, in ka shigo da kwantena kaza, to jiha ma za ta karɓi kaza. To kaga sakamakon tsamin Dangantaka ne.
dangantaka.
To amma yanzu wa za su gode mawa? Wa za su gode mawa a zuwan Bola Ahmed Tinubu? In abun a gode ne, tabbas ba su isa ce Hausawa ko kuma 'yan arewa sun musu
kara.
Ba za su ce sun ƙi musu kara ba. Ba za su ce sun musu shigo-shigo ba zurfi ba. Kaga dai nasu yawo kuma ko Ibon ma, domin me? Domin ƙuri'an da mutanen arewa suka ba su, suka ba wa Peter Obi, ya fi na wanda yankinsa suka ba shi. Plateau kaɗai ta ba shi nawa? Miliyan 1 ƙuri'a. Shi Bola Ahmed Tinubu shi ma in ka tara ƙuri'un da ya samu a arewa ya fi na ƙasan Yarbawa gaba ɗaya. Ka fahimta kenan? To kenan ya nuna maka arewacin Najeriya ta zama hanjin jimina, akwai na ci, akwai na zubarwa, akwai na ba 'ya'yan banza. Za ka iya mulki, za ka iya cin shugabancin ƙasa ba tare da ka samu ƙuri'un Ibo ba. Za ka iya ba tare da ka samu ƙuri'un Yarbawa ba. Ai kaga na Obasanjon farko ya nuna maka haka. Ko ba su yi ka ba, za ka auna nasu. Amma ba da za ka yi ka zama shugaban ƙasa ba tare da ka ci ƙuri'un arewa ba. To dangantaka ne wanda aka bullo da ita ta yi ƙarfi a lokacin Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu shine ya ƙarfafa wannan dangantaka ta tsakanin arewa da ƙasar Yarbawa. A ta shi wanda ya fi kowa cin gajiyar wannan dangantaka ɗin, Janar Buhari, ya so ya yi butulci, amma waɗansu gwamnoni na arewa da kuma talakan arewa suka ce bai isa ba.
Suka yi duk wannan tuggu na canja kuɗi a wannan lokacin na kaza na kaza nan, duk kana iya bugun ƙirji ka ce don saboda shi ne, amma talaka suka ce ba su yarda ba. Kenan yanzu zai iya zama abin da wani masanin siyasa a lokacin Shagari da ake ce masa K.O. Mbadiwe ya faɗa, zai iya zama dangantakan siyasar Yarbawa da Ibo, zai iya zama da siyasar Yarbawa da 'yan arewa, zai iya zama wani abu da shi ya kira Accord Concordia, lokacin da NPN ta sa hannu na wani alkawari tsakaninsu da Nnamdi Azikiwe. To amma duk da haka yanzu ganin ƙuri'un da arewa ta ba da ta kowane janibi, to ba da jimawa ba za a ga kabilan Ibo sun zo suna neman 'yan arewa a yi alaƙa da su. Sannan kuma abokananmu dama tun farko 'yan Niger Delta, su kuma su ma za su sake dawowa arewa. Dai a wannan siyasan za ya nuna kamar ita budurwa ce kyakkyawiya ko kuma shikan wawa bazaura, wanda ta bar gidan mijinta ba ciki ba goyo, wanda kuma kowa yana neman ta. Sabili da haka mutuncin arewan zai dawo dole, ba dan daɗi ba ma 'yan Niger Delta, ma kabilar Ibo. Ƙasan Yarba kuma za su ce eh, sun biya wannan, 'yan arewa sun biya su farashi, sun yi alkawari da arewa, kuma arewan ba ta saba musu ba. Wane ne za a ce ya so ya saba alkawarin ba 'yan arewa? Za a ce Janar Buhari. Shi kuma dama an san shi mafi yawa da wa butulci ma inda suka abin, kamar yadda Senator Hanga ya faɗa a wancan lokacin, kamar yadda Buba Galadi mai sha faɗa. To kenan yanzu dangantakanmu da Yarba za ta gyaru. Sa'an nan kuma shi Bola Ahmed Tinubu in zai yi irin ajandan nan da Awolowo yake da ita ma arewacin Najeriya, to zai kyau. Don dama abin da Awolowo yake so yi, yake cewa shi arewa ba abin da take buƙata kamar ilimi. A wajen yake so ya hankada kusan kashi 80 na abubuwan da yake so yi wa arewa inda zama shugaban kasa. To ina fata a ce Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko irin wannan tunani na Awolowo, ya zo ya kattaba shi, ya yi mana maganin, ya rage mana raɗaɗin da almajirai suke sha a wajen neman karatu. Karatun da in suka same shi, eh, za su zama alaramma, za su zama gwani, za su zama gade bago, amma kuma gwamnati bata san da su ba. So me zai hana a gyara waɗannan makarantun su riƙa tafiya kafaɗa da kafaɗa da na zamanin? Me yasa kuma 'yan arewa, 'yan siyasan arewa, da zaran sun samu mulki ya su manta su bar almajirai yadda suke? Don me? Kamar yadda Aminu Kano ke faɗa, dama suna so su ci gaba da dan ƙofar da talakawa ne. So kaga in ka tuna Jonathan ai ya zafi da almajiri school ko? Amma Yar'Adua na hawa bai yi maganan ba har ya koma ga Allah. Buhari na hawa, me ya faru?
Lalle sun durkushe gaba ɗaya.
Yawwa, amin. Da Jonathan ya kawo almajiri school, abin da ke nufi, sai wa kuma?
Sai Buhari.
Buhari kuma sai ya kashe. Dama kuma shi can shi Obasanjo ma ya zartar da UBE, ya zo ya sake kafa UBE kamar yadda ya zamanin soja. UBE nan duk ana targeting arewa ne ta samu ilimi, domin ka samu su manyan 'yan siyasan kudu, su suna tausayin talakawan arewa ne, ba wai suna tausayin masu kuɗin arewa ne. A'a, masu kuɗin arewa tare suke zama a hoteloli daban-daban.
Lalle sun san juna.
Sun san juna. Na san nawa kake da shi, ni ma kai ma na san nawa kake da shi.
Karta san kar.
Karta san kar. Amma shi at least babban dan kudu shi ya ba da scholarship matalakawa a can bila adadin. Shi kuma na arewa in ya tara daga shi sai 'ya'yansa. In ma aka zo masa kuma aka kawo masa kuka, me ake kawo masa? Abin da zan ci gobe, zan yi auren ɗiyata, ko ni zan yi aure, ko kuma zan yi suna, da sauransu da sauransu. Ba wai ana kawo yara ba ne a ce ina da 'ya'ya biyar, da Allah wani za ka ɗauka mini nauyinsa. To kaga idan Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ya tuna irin waɗannan abubuwa, ni dai kawai da zan ce to ajandan Awolowo matalakawan arewa idan ya yi shi, to in Allah ya tsawaita ransa shekara 4n farko, to za ga an tabbatar da abin, za ga abin da ake so a samu an same shi. Kuma ta idan 'yan siyasa suka bari dangantakan arewacin Najeriya da ƙasashen Yarbawa da yankin Yarbawa, to kaga zai karɓi kenan sosai sosai. Sa'an nan wannan abin da aka yi yanzu, Muslim Muslim ticket, ya nuna maka cewa ko da musulmin Ibo ne zai nemi shugabancin ƙasa fa, dole fa sai ya ɗauko musulmin arewa.
Kuma ko da musulmin Niger Delta ne zai nemi shugabancin ƙasa, to fa dole fa sai ya ɗauko musulmin arewa. Kamar yadda yanzu idan Kiristan kudu ya ce zai zo ya ɗauki Kiristan arewa, ba inda zai kai. Sa'an nan kuma kamar Kiristan Yarabawa a ce ya zo kuma ya ɗauki wani Kirista daga ina? Daga ƙasan Ibo. A ya ɗauka daga ƙasan Ibo, kamar yadda Awolowo a karo na biyu, wanda kaga bai kai shi ko ina ba. Kaga a karo na farko da ya ɗauki Alhaji Kura Makaman Misau, sai da aka yi ta taɓurza a kotu, har aka je tukunna aka samu mathematician suka ce kaza, suka ce kaza, da dabarbaru ma aka kada shi a kotu, in ka tuna. To amma da ya zo ya ɗauki Ibo, ɗan kabilar Ibo, a mataimakinsa, to a karo na biyu kaga bai kai ko ina ba. Duk da farin jininsa da kuma ajanda da yake da shi ma Najeriya.
Na'am. To baya ga waɗannan a sharhi, ma iya cewa dai muna nan muna zuba ido mu ga yadda ma ita wannan za mu ga yadda kamun ludayin shi zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za ta faro, da yadda kuma arewa suke tsammanin wasu ababe, musamman na samun tagomashi daga ita wannan sabuwar gwamnati, domin ana ganin cewa arewa kamar za ta iya zama shalele a fadar gwamnati na tun muna fatan haka. Baya ga haka, mu koma jihar Kano, inda nan ne kusan za a iya cewa idanun 'yan ƙasa ya karkata zuwa jihar Kano, domin kuwa a iya cewa duka, wato idan ka ɗauka kamar ka bada misalin cewar gwamnan da ya ci wannan jiha ɗin shine wanda ya fi kowane gwamna samun yawan ƙuri'u a ƙasar na mafi rinjaye. Idan muka leƙa muka gani, za mu ga cewar jam'iyyar wato mai mulki a yanzu, APC, ita ce take mulki a wannan jiha din, ma'ana ƙarƙashin jagoranci shi Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka zo aka samu tsamin dangantaka tsakaninsa da ubangidansa, a cewa ubangidansa kai tsaye, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kasancewar sun yi aiki tare duka kuma a ƙarƙashin sa ya waɗannan ayyuka ɗin. Suka zo suka raba gari, wannan ya je, kowa ya nemi ganin cewar yana ganin inda za ta iya kai masa. Daga ƙarshe da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya fitar da ita wannan jam'iyya da wanda take a da can mutane ma da yawa sun ma manta da ita, kuma gashi ta yi tasiri a jihar Kano, wanda zuwa yanzu tana da sanatoci, tana da 'yan majalisun jihohi, tana da 'yan majalisun tarayya, sannan uwa uba ga gwamna. Idan muka leƙa muka ga irin wannan tagomashi da ake samu, a ce gwamnati da take jiha ɗaya ce da ta gwamnatin tarayya, shi idan ka kalli jihar Kano, me kake leƙo mata?
Eh, kafin an wannan tambayar, ɗazu akwai wani abin da na manta. Yanzu arewa ta zama abin da Bature ke cewa godfather. Ita ta naɗa sarki, to duk yadda sarkin zai yi ba zai cutatar da ita ba, ma'ana da arewa da Tinubu kenan. Sai dai kawai idan ya yi wa masu kuɗin arewa wani abu, to shi talakan arewa zai iya, in ba an samu mai fahimta ba, zai ɗauka da shi ake. Ya kamata kawai mutanen arewa su gane cewa abin mai kuɗi da talaka daban suke, anguwanninsu daban, samunsu daban. Saboda haka idan aka kira wani mai kuɗi, aka ce Tinubu ya kira wani mai kuɗi ya ce masa, "Kai, kana da rijiyar mai tun zamanin Babangida, shekaru wajen 30 da suka wuce. Kawo mini list ɗin yaran da arewa ka biya kuɗin makaranta daga sakandare zuwa jami'a. Kawo mini. In baka kawo wayanda suka kai 10,000 ba, to zan ƙwace rijiyar na hannunka." Dan Allah ya yi dan ya taimaki talakan arewa ne ko ya yi dan ya cutar da talaka? To kaga idan ya ƙwace ɗin nan, shi wannan kuma zai je samu da ai kaga ya fara ƙwace mana kwangiloli da aka bamu. Shi kuma talaka sai ya hau ya zauna.
Saboda an daura shi.
Saboda an daura shi akan wannan. Saboda haka matsalar mu 'ya'yan talakawa, ma'ana 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu kuɗi daban. Sai kuma ka koma maganan Kano. Kano wata ƙasa ce a cikin Najeriya, kamar yadda Lagos take. Lagos ƙasa ce ɗungurungum a cikin wata ƙasa. Kano ma ƙasa ce ɗungurungum a cikin wata ƙasa. To yanzu sai ta fita zakka. Anambra ta fita zakka, jam'iyya ce guda ɗaya kuma tana tafiyar da jiha guda ɗaya. Amma Anambra arzikinta ya ta'allaka ne ga Lagos. Daga nan 'yan Anambaran suka je suke kawo kaya ta teku, suka zama masu kuɗi. Mafi yawan kashi 90 da wani abu na Anambra, 'yan Anambra duk a waje suka yi arziki, suka kai arzikin gida. In ka tuna, kowa san Ojukwu, dan tawaye. To baban Zik, Azik, Nnamdi Azikiwe, yana masa aiki, shi yasa ma har aka haifi Zik ɗin a Zungeru.
Eh, ƙwarai da gaske. Tun lokacin da Bature ya zo suka idanunsu ya buɗe na fita waje, domin idan suka fita wajen ba su da tasu matsala. Kuma bayan kai yanzu idan ka je ka ce yanzu za ka ce to ai akwai waɗansu abubuwa da yawa wanda ba za su yi daidai da tsarin iyalinka ba, saboda haka ba za ka so ka je ka zauna a wajen ba. To yaya aka yi? Kaga yanzu Anambra ta samu gwamna masanin tattalin arzikin ƙasa, kuma ita ce kaɗai tilo jiha guda ɗaya a ƙarƙashin jam'iyyar APGA. To yanzu akwai wani ci gaba wanda shi Soludo ya kawo wanda ya wuce na da? A zahiri dai ba mu gani ba tukunna yanzu, ko gyaran ko har zuwa yanzu gyara kansa yake da sauransu. To sai kuma irin wannan ta sake aukuwa a Kano. Kano dama can Malam Aminu Kano ya nuna musu siyasar 'yanci. Eh, gaskiya ne, siyasar Ubangida ta dawo a Kano kamar yadda take a Lagos. Ubangidan siyasar Kano shine wane ne? Shine ubangidan siyasar Lagos shine wa? Shine Bola Ahmad Tinubu. To kuma shi har yanzu bai tsufa, yanzu ya dawo ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka idan da can yakan dan gwamnan Lagos yana dan rusuna masa ne, yanzu sai ya masa dubale.
Lalle kam.
Dan likafa ta ja gaba. To amma shi fa wannan shi Rabi'u Musa Kwankwaso, shi gwamnan sirkinsa ne, kaga ba zai bata da shi ba kenan. To amma me zai yi? Ci gaba kake tsammani? To idan ci gaba yake ake tsammani, tunanin Rabi'u Musa Kwankwaso da na shi Abba Gida Gida da kuma waɗanda suka zo suka mara musu baya zai ba da natija in aka aiwatar da wannan. Amma kuma su sani cewa babban abin da za su fara yi wa Kano bayan ruwa da ruwan da za a sha da hanyoyi, to sai kuma ƙoƙarin da farfado da masana'antun Kano domin su ciyar da kansu, domin ƙasa a jihar ta samu kanta. Maimakon jihar ta zauna sai an kawo daga Lagos ko an kawo daga wani gari a zo a saida, tana da population, abin da Bature ke cewa population mai yawan gaske. To abin da za a yi shine, kwanan nan aga shugaban kasa Janar Buhari ya rattaba hannu akan cewa jiha na iya samarwa kanta wutar lantarki kuma ta ba da ko. To in haka ta faru, ya kamata Kano farkon abin da za su samu tashar wutar lantarki Tasu ta kansu, aƙalla ta ba wa koda cikin garin Kano.
tasu ta kansu.
In ta ba koda cikin garin Kano ne, to mishkiloli kusan sun warware na kusan kashi 80 cikin 100. A bari kuma local government alabashi da suke wajen Kano, a bari alabashi su samu ko daga abin da ake cewa national grid daga jiha. Don akwai lokacin da in ka tuna lokacin da muke kashi a lokacin da muke jihohi 19 a Najeriya, an ce don yawan masana'antun Lagos, wutan da take ja ya fi na shingun jihohi 18 in yawa. Lokacin ba a magana Abuja don ba a kirkire ta ba. To idan aka yi wannan, dole Kano za ta fara dawowa, za ta fara fita daga cikin kangin talaucin da take da shi. Dama abu biyu ya kamata a runguma: ilimi. Dama mun ga kuma abin da shi a Rabi'u Musa Kwankwaso a shekarunsa 4 na ƙarshe, ya tuttura matuƙa jirgin sama, ya tuttura kaza, duk wata sana'a dai da take da tsauri, doktoci ne da sauransu da sauransu. To amma saboda abin da ya biyo baya da irin gwamnatin da ta zo, tsare-tsarenta ba tsare-tsare ba ne wanda suka damu da waɗannan mutanen. Dole yaran, an ce waɗansu suna ƙasashen waje sun kammala makarantar, amma kuma Kanon ta gagare su. Ma'ana ba da hanyar da za su samu ayyuka da sauransu. In ka je ka zama pilot, to kaga kamfanonin jiragen sama sun durkushe da sauransu. Da suna da kamfanin jirgin sama a lokacin wanda zai iya ɗaukan mutane da yawa, Kabo. To kaga shi ma kuma kamar ya durkushe. Yawa. To yanzu idan ya farfado da masana'antu, ƙarfin wato tunanin Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda na san bai haƙura ba, in aka sake kaɗa gangar neman shugaban ƙasa zai nema. To kaga kenan in ya kawo nasa hikimomin da dama abin da yake da shi na jihar Kano, wanda ya barwa mataimakin nasa, amma mataimakin aka shiga tsakanin su ya ɗauka ya watsar da komi da komi. To kaga yanzu ya ɗauko shi ya ba ma shi Abba Gida Gida kenan.
Kuma sannan yana zaune yana ba da shawarwari da sauransu ga alama, ga dukkan alamu, alamun da kuma da wuya ka samu tababa ko shakka in ka faɗe su abin da ka iya biyowa ba cewa Kano za a ga ci gaba mai tarin yawa a Kano. Amma kuma kashi 90, kashi 70 na ci gaban ya danganta ga dabarbarun da za su yi na samar wa Kano ɗin wutar lantarki da zai farfado da masana'antunsu. Sa'an nan akwai ɗansu abubuwa da aka yi da yawa wanda kuma idan suka kwato su za a misali a ce rukunin gidaje ne na gwamnati, sai aka je aka sayarwa na kusa, aka kuma karya farashin. To kaga duk ranar da aka zo aka ce to kai wannan fa duk wanda ya saya biya ko kuma kaza a maida masa kuɗinsa dan abun bai yiwu ba. Ko kuma a ce to shikenan za a sake saidawa, shikenan gidan da aka sayar maka naira 20 a ce to dama ashe kuɗinsa 500 ne. To kaga ko 300 aka saida shi za a maida mutum naira 20 ɗinsa. To kaga ta nan ma za a tattaro kuɗaɗe. An san dai cewa ba wata soyayya da ke tsakanin gwamnan da zai shigo da wanda zai fita.
Lalle kam.
Shi dai kawai inda kawai in ma ya kasa bacci inda zai bacci cewa to ai na taimaka wanda ya ci shugaban kasa. To amma ko kana minista ne, kana da sulken da ya hana a kama ka?
Lalle wannan tun da tsakaninka da jihar ka ce.
Yau tsakaninka da jihar ka ne. Kuma ya danganta ga abin da shi Tinubu zai duba. To ka ganin shi Gwamna Ganduje yana tsaka mai wuya, ga kuma shekaru.
yana tsaka mai wuya.
To kaga kenan yanzu kaga mutum ya kai 70 a ce wata guguwa na iya kadawa a kai shi kurkuku ya yanke shekara 10.
Kuma gashi ba shi da Ubangida.
Ba shi da ubangida Da zai tsaya ma.
da zai tsaya masa.
Kuma mutanen Kano ma yanzu ba za su tsaya mashi ba.
Lalle fa.
Ka san kana gudun wanda yake da jama'a ko dan jama'arsa. Misali in ka dubi kwanan nan Imran Khan, ko da yau ma Za ga ana ta zanga-zangogi, gwamnatin na so ta masa wani abu kuma ba zai in ta yi dai gashi akwai miskila.
Na Pakistan.
To kaga yanzu wayanda suka zo suka jefa Abba Gida Gida ya nuna cewa wato ba suna tare da shi ba ne. Kenan kaga dai akwai za mu zura ido mu ga abin da zai biyo baya.
Na'am, ƙwarai da gaske. To a gurguje kafin ya kai mu ga zuwa hutun rabin lokaci, mu leƙa jihar Bauchi inda shi wato ɗan takarar jam'iyyar APC da ya sha wato ya sha kai a hannun shi Bala Santa Bala Muhammad Kauran Bauchi suna wato sun yi watsi da wannan sakamakon zaɓe da aka gudanar, wanda suna ganin cewa akwai almundana, balma suna ganin cewa kawai za su iya zuwa su haɗu a kotu. Shin ya kake kallon wannan wato cece kuce wanda kuma ake ganin cewar, ya kake ganin wannan al'amari na jihar Bauchi?
In tunda dai kotu za su je, aka ga abin ya mana kyau. Ma'ana abin ya yi wa ƙasar kyau, ya nuna dai duk wanda ya taka ya yi kaza, da wanda ya taka ya murje, da wanda aka taka ba rama suke so su yi ba, kotu za su je. To kaga wannan wani Gajiyar demokuraɗiyya ne.
An samu ci gaba.
Maimakon mu ga a local government din da ya fito, ma'ana giya ɗaya ga an fara kone-kone. Kaga yanzu ta ci dama abin da za a fara tsammani daga wajen su kenan, tun da shi tsohon soja ne. Tsohon soja ya san bin doka. Ko ba gane ba, shi dama shi a ka'idansa ma duk abin da aka gaya masa sai ya aikata ma kafin ya musu. To amma yanzu ya cire rigar sojan, dole kuma ya shigo rigar waya civilian. To yanzu ya ce akwai wajajen da bai yarda da su ba, kuma zai tafi kotu. Zai tafi kotun matakin farko da ake ce mata Electoral Tribunal. Tunda dama an naɗa su kowace jiha ga wa'inda za su zauna su. Abin da muke ƙoƙari shine ya tattara hujjojinsa. Idan ya tattara hujjojinsa, ita kotu ai gaskiya take duba. In yana da gaskiyansa za a maido masa da abin. In yana da gaskiyansa aka maido masa daga tribunal, kuma za a tafi mai kotun ɗaukaka ƙara. Daga nan kuma za a ƙare a kotun tribunal wanda daga ita sai Allah ya sa. Wannan wani ci gaba ne. Amma kuma maimakon aje kotu a hannu rabbana, kotu ba a zuwa mata gaya. Ya kamata in za ka je tuwonka akwai miya, to ya kamata ka je kotu da hujjoji. To maimakon kuma ga lauyoyi yanzu sun wasa wukakensu suna jira, tunda dai gaskiya kake so a nema maka a cikin rugumi, wato a cikin duhu kake so a kamo maka mai a kamo maka mai mazance wani abu da ya ɗauko. To sarkar ki ne ta tsinke a cikin duhu, sai wani ya ce gashi yana gani har hanji. To kaga dole a biya wanda zai je ya ɗauko sarkar nan a cikin duhu. To kaga abu ne wanda za yanzu ba a san kotu ce za a je ba, a san hujjojin da suke da shi ba. Allah za su na da su. In kuma babu hujjojin, to kaga asara bisa asara kenan.
Na to daga jihar Bauchi bari mu tsallaka jihar Katsina, inda shi ma Lado, wato Sanata Lado Dan Marke.
Shi ma ya kalubalanci wannan, ya yi Allah wadai da wannan sakamakon in rashin gamsuwarsa da wannan zaɓe din. Tuni shi ma dai har yanzu mu dai ji cewa da ya je kotu, amma dai bai karɓi wannan sakamakon zaɓen ba. Shin idan ka kalli jihar Katsina, jiha ce ta shugaban kasa Muhammadu Buhari, jiha ce wanda APC tun farko ta ɗanyi ta taka rawar gani, sannan mun ga dai a zaɓen shugaban kasa ba ita jam'iyyar APC ba ta kawo wannan jiha din ba, jihar PDP na wannan. Idan ka kalli wannan zaɓe ta jihar Katsina da kuma yanayin yadda suka tsinci kansu da kuma ratan ƙuri'un da yake tsakanin su, kafin na mu zo mu taɓo batun mai Kaduna da kuma jihar ta Zamfara.
Jihar Katsina ba sun zaɓi APC saboda Janar Buhari ba ne. Kowa san jifa da aka wa Janar Buhari a da ya je buɗe wata gada in Katsina. A Lado Dan Marke, wannan ba shi ba ne karansa na farko a tsayawa gwamna ba. Ai yayi haska su Lado, yayi kaza kaza, yayi ta tsallan baɗake daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. To su mutanen Katsina su suka san me yasa kullum in ya fito a wata jam'iyya sai an samu wa'ansu ko kuma wani wanda ake gaya fi shi nagarta. Amma a wannan karon shi ma idan yana da hujjoji kwarara, dama al'adan Afirka ne ba ka cika cewa ka yarda ba. Mutum ɗaya ne haka, shine Jonathan a nan Najeriya, ya ce ya taya wanda ya ci zaɓe murna. To me yasa Jonathan ya haka? Domin Jonathan ya fito daga karamar kabila ne a wannan lokacin, kuma ya san yadda aka kubula, ya san kuma interest na yammacin duniya akan Janar Muhammadu Buhari, kuma ga dukkan alamu an biya musu wannan interest. To amma yanzu shi Lado, in kana maganar Katsina ba kana maganar kabila ba ne, ba kana maganar kabila ba. Katsinawa ba su hangen ganin su akan kabila kawai ma. In akwai abin da yake da tasiri shine 'yan yankin Katsina da kuma 'yan yankin Karaduwa, wato yankin Huntuwa da sauransu da sauransu, shine kawai. Amma kana maganar musulmai, kashi 97 ɗinsu musulmai ne. In kana maganar kabila, Hausawa ne da Fulani suka haɗu suka zama abu guda. Wannan ma ba za kafin ka ware Bahaushe tsantsa ɗin, to akwai aiki. Ko Bahaushen ne ma tsantsa ya ga Bafulatana ya aura, ko Bafulatan ɗin ne ma ya je ya ga Bahausa ya aura, to kaga su wa'annan ba su suke abin a wajen su. To abin da ya fi muhimmanci yanzu shine ya fiddo da hujjojinsa zahiran wanda yake za su iya karbuwa a kotu. Lauyansa zai iya gabatar da su a kotu, kuma muna shirin da ya ganin bidiri. Dama abin bayan zaɓe kasuwa ina za ta koma? Wato kotuna za ta koma. Saboda haka yanzu alkalai ne za su rasa bacci, za su rasa hurɗa da matansu da 'ya'yansu, don kullum suna ƙoƙarin su tantance me aka ba su, ma'ana korafi, suna ƙoƙarin tantance korafin da aka musu. Sannan kuma suna cikin tsaka mai wuya na ƙoƙarin su ba mai gaskiya gaskiya, su kuma tabbatar ma wanda yake bai da gaskiya rashin gaskiyarsa. Ka yi maganan Kaduna ko mene?
Eh, sai bari mu je mu da alabashi da muka da za mu shiga jihar Kaduna. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da tattaunawar namu ta kasance tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, mai fashin baki akan harkokin siyasa da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da haka kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai daura game da dan buɗe muku lokaci guda domin wato bayyana naku ra'ayoyin tare da tofa naku albarkacin bakin. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu, mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake za muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa Daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kafin zuwa wata rabin lokaci, kun je da tattaunawa da take kasancewa, inda shirin ya karɓi bakoncin wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya. A yanzu kuwa shirin zai daura kafin ya kai ga baku lokaci domin shigowa cikin shirin. To ranka da barka da dawowa. To alhamdulillah, mu kalli jihar Kaduna, mu kalli irin ababen da suka yi ta faruwa da irin tsayawa tsayin daka da aka yi ta yi da yadda siyasa ta nemi ta juya ta kuma dawowa, ta yi ta tangal-tangal har dai ta dawo ta zo ta tsaya ma wasu wanda suke ganin cewa dama haka suke so ta tsaya, ta kubucewa waɗanda suke ta wato mararin cewar ta dawo wajen su. Idan ka kalli wato zaɓen da aka gudanar na gwamna a jihar Kaduna, me za ka iya cewa?
Shi zaɓen ya zo da 'yan miskiloli haka, kuma yanzu ya bar baya da kura. Tabbas in akwai ɗan takarar da zai ruga zuwa kotu cikin gaugawa, ya je ma da asuba tun kafin a buɗe kotu ɗin, ya share waje ya zauna, masu shara zo su shara, ya jira rijistra ya zo. To shine wanda ya tsaya a gwamnan, wanda ɗan takarar jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Wannan shine karo na biyu da ya tsaya. Shin a wata mahanga, shin jam'iyya jihar Kaduna, wanda yake ita ce shalkwata ta arewacin Najeriya a da, ya kamata ta zauna, ya kamata ta zamanto tana ƙarƙashin 'yan adawa ne ko kuma tana ƙarƙashin gwamnatin da take ci, jam'iyyar da take mulki? To kaga nan ma akwai abin duba. Wannan kuma a nazari na siyasa ne. Ya kamata arewa da suka kawo Tinubu su kasance shalkwatansu, ma'ana Kaduna tana ƙarƙashin jam'iyyar adawa ko kuma a'a? Ka fahimci wannan? Kuma shi wannan wanda yake kan adawa din, an san cewa mutum ne jajirtacce wanda idan ya hau ba zai koma jam'iyyar da ke mulki a sama ba. Kaga nan wani abu ne wanda yake su kuma masu zurfin tunani, shugabanni ne suke wannan tunanin. Kaga ɗaya. Na biyu kuma akwai waɗanda jam'iyyar tasu ta gaza kaiwa gaci, su ne 'yan jam'iyyar PDP, wanda dama PDP ne ta saba mulkin jihar in ban na zuwa ma Nasiru El-Rufai. To su ma suka ga ya kamata in dai ba za su kama saniya ba, to ya kamata su figi wani abu daga cikin jelanta na gashi su riƙe. Shi yasa suka mai da hankali akan jam'iyyar su ta PDP ta yi ne. To yanzu an ba da sakamako, an nuna jam'iyyar APC ita ne ta ci zaɓe. Amma idan jami'in tsaro ya zo ya tsare wata hanya nan, a ce hanya mai tagwayen hanyoyi kamar tsakanin Kaduna da Abuja, sai suka saka tollgate a nan, suka saka wannan, sai aka ga kai da kake tahowa ka hango su, ka juya ka bi wani waje, ka bi wata hanyar da ba ta su ba. To ya kamata wani ɗan sandan ko sojan ya gaugawa ya je tsare ka, don za a zarge ka da wani abu. Idan ka ga jiya yadda shi mai ba da sakamakon zaɓen ba ya yi ba ne a cikin nutsuwa ba, gaskiya Allah, za a ga akwai kamar ɗan ruɗewa. In dai kana ganin sakamakon waɗansu jihohin, za ka ga abu ne mai sauƙi. To amma idan gaskiya kake faɗa, baka da damuwa aiko duk ka faɗe ta, ko a yadda ko ba a yadda gaske ko ba a yadda ba, gaske ce. In ka gana inda da magana, to akwai wani abu a ciki. To in ka duba za a ga cewa akwai matsaloli a faɗan ma sakamakon zaɓen. Sannan wani ya tashi, wani saurayi zan ce, ya tashi ya yi maganganu masu tarin yawa. Ƙarshen ta dai kotu ne za ta warware wannan magana. Muna fata da wanda ya yi nasara da wanda bai yi nasara ba duka su haɗa hujjojinsu masu yawan, masu ƙwari, masu gamsarwa da za su gamsar da kotu. Amma ko kowa bai je kotu ba a jihohin da aka yi zaɓe 20 da wani abu nan, to za a je kotu a zaɓen jihar Kaduna.
To.
Ya tabbas za a je kotu. Yawwa, an samu matsaloli ta wajen ɗauko kayayyakin zaɓen. Kaga kaman akwai wajajen da bin su ma ya zama jidali, kaman Birnin Gwari. Yawwa, to kai za a ga dai jiya wanda yake gabatar da hujjojinsa ya gabatar da yawa, kuma akwai inda ya nuna kaman an yi wa dokokin, sabbin dokokin zaɓe karan tsaye, wanda yake cewa dokokin nan sun fi dokokin INEC ƙarfi. An yi ta cece ku ce. Yanzu dai bari mu zuba idanun
mu. To ina ganin ga wani kira daga Zamfara nan, bari mu ɗauke shi. Na assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Faruk Ahmed Gusau, Shatima Rijiya.
To a Shatti, na'am.
Sakataren watsa labarai na elected gwamna na jihar Zamfara na ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Na'am, to muna sauraron ka. Zuwa yanzu me ake ciki a jihar Zamfara bayan sanar da sakamakon zaɓe?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu wannan nasara, kuma Allah ya gwada mana ƙarshen waɗannan mutane da sun kai gungu. Dama mun ce dukkan sharuɗa na faɗuwa sun cika su.
Na'am. To a kadeji abin da shi Shatima Rijiya ya fara batun maganan cewar akwai wasu dalilai da suke ganin cewar sun jawo ya ita wannan gwamnati na jiha din faɗuwa dangane da shi wannan zaɓe din. To idan muka kalli misali sakamakon da kuma yadda aka sanar da ita wannan wato a sakamakon zaɓe a jihar ta Zamfara, me za ka iya cewa?
Na farko dai ba a wasa da Allah, wanda yake wancan gwamnan ya yi. In na ci amanan jam'iyyata, Allah ci tawa amanan. Kaga ya kamata 'yan siyasa su koyi darasi da irin wannan al'amura. Sa'an nan kuma sai ya zo ya zama kaman hawainiya. Wani lokaci ya fito a kalan kamar yana tare da su 'yan ta'adda. Wani lokaci kuma ya fito a wani kala kamar yana yaƙa su. Kaga dai sai aka rasa inda shi wannan gwamna ya fuskanta. Sa'an nan kuma duk ya zo ya tawaye ma manyan jiha ɗin.
Na'am.
Yawwa. Sannan shi wannan Dare mutum ne mai hazaƙa wanda a cikin 'yan shekarunsa kaɗan ɗin ya zauna a ƙasashen duniya da yawan gaske, ya san ciki ya san waje, wanda kuma ya ma taimaka ma shi wannan gwamna a wancan lokaci don samun wannan kujera ɗin. Mutum ne wanda yake da hazaƙa, mutum ne ta fuskacin tattalin arziki ya san abin da yake da sauransu. Sa'an nan kuma kamar yadda na faɗa, dama Zamfara tana buƙatan canji. Dama tabbas Zamfara
To ina jin ga Shatiman na ya dawo bisa layi. Na assalamu alaikum. Na'am, to barka dai, muna tare da kai Shatima Rijiya.
To alhamdulillah, muna godiya, Allah ya ba mu wannan nasara gagaruma. Talakan jihar Zamfara sun jajance, sun yi revolution, sun ƙaddamar da cewa lallai za su kawo da zalunci. Kira da ga al'ummar jihar Zamfara, muna godiya gare su da kwansu da kwarkwatansu. Mu ba ma rena wanda a ƙarami da ƙarami da babba da yaro da mata. Muna godiya ga mata jihar Zamfara, su suka yi to da mazan su duka aka yaƙi wannan abu muka kai ga nasara.
Shatima Rijiya, zuwa yanzu bayan sanarwar da ita wato hukumar zaɓe ta ayyana shi Dauda Lawal Dare a matsayin wanda ya yi nasara a jihar ta Zamfara. Zuwa yanzu yaya al'amura suke, a musamman ma da kai komo na al'umma, a iya cewa ana zaune lafiya babu wata fitina ko kuma hayaniya?
To alhamdulillah, mun samu akasin haka, don da Allah ya sa su suka yi samu nasara akan mu san inda talakawan jihar Zamfara sun yi kuduri za su kori ma'aikata, za su taba sarakuna, za su taba hakimai, limamai, suna nan suna rubutu tun kafin a yi wannan zaɓe. To wannan mu mun yahe ma kowa, ko da mutum bai yi mu ba, ba za ka hana ra'ayin shi ba. Ra'ayin yanci ne. Mu jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai yanci, kuma mu Allah ya tabbatar ma mutanen jihar Zamfara tun 1999 ba wai zaɓe an ba ma ci ba, irin a ringizon ƙuri'a ne da sun ka saba. To wannan karo muka samu tsaro, talakawa suka tsare, suka kasa, suka tsara, suka tsare, ya zo musu da barazana su kare kansu. Kuma jami'an tsaro, muna godiya da jami'an tsaro tun daga 'yan sanda, sojoji, DSS, duk wani jami'an tsaro. Kuma muna godiya da al'ummar da suka baro garuruwansu, 'ya'yan jihar Zamfara, don su zo su taya mu wannan jihadi don mu kauda wannan gwamnati wadda ba taɓa adiya na komi ga alheri ga al'umma ba. Kira na ga al'ummar jihar Zamfara, wannan gwamnati ta al'umma ce. 'Ya'yan jam'iyyu guda 18, mu haɗa kawunan mu don a gina wannan jihar Zamfara. Jam'iyyar APC yanzu ta zan jam'iyya a da a jihar Zamfara, ba mu kamata jam'iyya ce wadda doka ta bata. Haka jam'iyyu saura, haka duk wanda yake son ya kawo zaman lafiya a jihar Zamfara, muna kira gare shi ya ba zo ya ba mai girma gwamnan mu, in Allah ya so, wanda za a rantsa 29 ga wata, mu haɗa kai mu zan 'ya'yan jihar Zamfara, mu gina jihar Zamfara, mu ta yi da jihar Zamfara. Kira na ga kuma wani mu da muka yi nasara, addu'o'in nan da muke yi da sallolin nan da muke yi da azumomin da muke yi, mu ci gaba.
Akwai sauran aiki gabanmu. Wannan rashin tsaro shine ginshikin kawo wannan gwamnati ta mai girma Dauda Lawal, don a kawo lumana da arziki da zaman lahiya, da mutanen karkara su shiga su yi noma, su samu abubuwan da za su yi na more rayuwa, a ba su taki ingantacce da ilimi, da kowa da kowa ya zo ya haɗa kai. Ba ma adawa da kowa, sai wanda ya adawa da kai ne, wanda ya hasada za a bashi da hasada. Hasada ta kai waɗannan gwamnoni guda huɗu da kuma tsohon gwamnoni da sanatoci da waɗanda suke ganin suke da riguna, suna ganin wai almajirai ne mu. Yau Allah ya tabbatar musu mu bayi ne na Allah, ya tabbatar da mu a haka.
A honorable, me kake ganin yayi tasiri wajen wato a yin nasarar shi Dauda Lawal Dare a jihar ta Zamfara?
To, abin da ya nasara, kalmar jihadi. Ba jihadi mu je mu ta tsaran mutane ba, jihadi mu tsaya mu jajance, mu zaɓi ko zaɓen shugaban ƙasa, sanatocinmu da sauran 'yan majalisar tarayya duk muka ci. Amma wajen rubutawa da a wannan lokaci ba amfani da BVAS ba. BVAS ta kare muna haƙƙinmu ko mun kare, don duk ƙuri'ar da bata shiga cikin BVAS ba, ba za a yi counting nata ba, za a yi ta da ita. Wannan arin gizo da aka tashi muna daga ƙananan hukumomi irin Maru da Birnin Magaji, Allah ya kawo mana sauƙi. Birnin Magaji an so mu je a yi zaɓe, inda zaɓe tsaro ba tsaro, mu je duk wanda ake kashewa, Allah ya kawo mana sauƙi, aka soke waɗannan ruhuna, tunda an ce a dawo cikin gari. Su 'ya'yan jam'iyya waɗanda ke adawa da mu suka ce har sun yi son a kai wuraren nan irin Nasara Mai Layi, irin Nasara Godan, irin kuma na sauran wurare mazaɓu guda huɗu, mun san babu tsaro. An ka ce a dawo hedikwatar jihar, hedikwatar karamar hukuma ita ce ta Birnin Magaji. To, alhamdulillahi, an jefa kashi 67 na waɗanda suka jefa, shine mazaɓa shida cikin Birnin Magaji. Wannan da babu tsaro, muka ce to mu dai ba za mu kai kanmu ba. Aka yi musu tayi ɗaya a je a yi zaɓe ran Asabar, ran Lahadi aka ba da rana, aka suka ce ba za a yi ba, sai dai a mai da can. Aka sake sa musu rana ran Litinin su zo a yi zaɓe, ba suka ke zuwa. To wannan shi ya kawo ita hukumar zaɓe ta yi amfani da waɗanda aka yi zaɓe mazaɓa shida nan, aka faɗi sakamakon abin da suka samu. Kuma haka ita Maradun an zo mana da ƙuri'a guda 150,000. Wannan ƙuri'a 150,000 ba wajewa ta an kai ba, zuwa an kai a rubuce, aka kama jami'in mai gabatar da zaɓe, aka kai shi gidan gwamnati, aka tilasta shi ya sa hannu cewa dan a tabbatar da ƙuri'a 150,000. Inda ma ake son jam'iyyar PDP ta yi rawar gani, ko ƙananan hukumomi 13, babu ƙaramar hukuma wadda aka samu ko ƙuri'a 50,000, sai da an samu 150. Kuma inda an ka samu 150 ƙasar Maradun ce, kuma mun ci ɗan majalisa na jiha, muna da kuma kashi 45 na wannan local government. Mun samu fasanta da ake samu, wai aka zo mana da ƙuri'a 150 daga Maradun. Shine shugaban INEC da shugabannin tsaro da masu ba da shawara suka ce a bi BVAS a tantance shin wace ƙuri'a aka jefa a Maradun. Aka diba, suna da ƙuri'a 26,000, muna 12,000. Da su ne aka tabbatar da cewa lalle mu muka ci zaɓe. Aka ba mu ƙuri'a da aka samu, muka samu ƙuri'a kusan 56, 56,000, muka yi galaba ga wannan tahiya. Muna da 377,900 da wani abu, su kuma suna 311,960. To kaga wannan abu shine ba mu galaba muka kafa wannan gwamnati. Muna godiya da dukkan jami'an tsaro, duk wanda ya ba da wannan goyon baya, muna godiya gare su. Allah shi ba wa Zamfara zaman lahiya. Kuma kira na ga masu tada kayar baya waɗanda suke kawo wannan abu, kun ga wannan gwamnati ce ta Allah, wanda mun yi jayayya da waɗanda suka gani sun ce su sun yi Allah ƙarfi, aka lankwasa su. Su ma in sun kace ba za su bi don Allah ba, to Allah na nan, Allah zai maganin su, ba da yana tsoron su ba, ba don komi ba, illa su zo su ba da goyon ba, su saukar da wannan abu da ake yi. Mu 'ya'yan jihar Zamfara ne, su tuba mu Allah, ba za mu zanna sulhu da su, su yi sulhu da Ubangiji, su aje makamai don su bar kayan ma mutane da hankali. Sun ga
Na'am, a gurguje ga tambaya ta ƙarshe kafin mu yi sallama da kai. A zuwa yanzu ana jiran jawabin shi zaɓaɓɓen mai wato zaɓaɓɓen gwamnan shi na jihar ta Zamfara, wato a shi a Dauda Lawal Dare. Zuwa yanzu ya gabatar da jawabi ne, kuma me ya faɗa a cikin jawabin nasan?
To, jawabin shi dama yana da ajanda guda shida. Na daidai ita ce ajanda shine a kula da tsaro.
Tare da fatan bakon yana jinsa.
Sarakuna da sauransu su ba da haɗin kai don a kau da wannan annoba da ta yi addabi jihar Zamfara. Na biyu shine ilimi, ‘ya'yanmu ba su zuwa makaranta kusan shekara 4, ba a biyan WAEC, ba a biyan NECO, ba a biyan komi mu yaranmu. Haka secondary, yanzu boarding school, ba mu da boarding school, sai duk makarantun da ka sani jihar Zamfara an mai da su su je kaka dawo, saboda ba da buƙatar ilimin su. Akwai yaranmu da aka tura waje irin Sudan, irin ƙasashen Turai, irin Ghana da sauransu, wanda an ka ce an tura suna can suna, in Allah ya so da hawan shi wannan matsala zai tunkara don a ga ɗayan mutane da aka tura don su yi ilimi suna can suna bara, suna kaskantar da kansu. Za a daidaita wannan abu in Allah ya so a gano matsalar. Sannan ya ce zai ba da zai bunƙasa noma don mu talakawa mu suna noma karkara, babu jihar da ta kai jihar Zamfara noma. Dan abin da aka yi muna bugun abin nan shine noma, shine kirarin jihar Zamfara. Sannan ruwan sha da waɗanda muke fama da su, babu ruwan sha ko hedikwatar jiha mun kusa wata 5 babu ruwan sha. Haka ma'aikata, a dawo da aiki jihar Zamfara, kowa ya koma ofis ya kama aiki, kada a mai da ma'aikaci ɗan siyasa, ya koma ya aikin gwamnati, albashi kan kari za a rinka biyan su ba tare da wata wahala ba.
To, muna godiya sosai.
Akwai abubuwan da na mata za mu yi bunƙasa sana'o'in mata waɗanda za su ci gaba da ba mu wannan gudunmawa da yadda suka ba mu gudunmawa, mu ma ba su gudunmawa.
To, muna godiya, Shatiman Rijiya.
Sai abin da to na gode, Allah saka.
To, muna godiya sosai. To, alhamdulillah, a gurguje ka dai ji abin da shi Shatiman Rijiya, ban san me za ka tsinkayo a cikin waɗannan maganganu da yi ba, kasancewar ma ga kiraye kira amma ba mu da lokaci.
Shi na san dare ba zamani ne wanda kuma ya san ciwon jiharsa. Da ka zama da ne da shi kwanakin baya na 'yan mintuna da kaman awa guda. Na fahimci kaman ya san duka matsalolin jihar a cikin tafin hannunsa. Kuma ga dukkan alamu mutumin da ya gwaggwada, ya gwada sau ɗaya, gwada sau biyu, kuma sannan ya je ya koma gefe ya har hada alƙaluma. Ya je sai da kansa a wajen mafi ƙarancin ɗan ƙasar Zamfara, mafi ƙasƙanci ta fuskacin talauci har zuwa ga masu kuɗin ƙasar jihar. To kaga ya nuna maka ya san abin da yake, kuma shi jajirtaccen mutum ne wanda na san ba zai bar waɗansu zo su hana shi sakat akan ko kuma su ɗauki hankalinsa wajen yi wa Zamfara aiki ba. Da duka alamu dai sun samu jajirtaccen mutum wanda zai musu aiki. Na san da wannan.
To, wannan haka yake. To, ina ganin saboda lokaci, ban sani ko kana da wani sako da kake so ka isar wa al'umman ƙasa.
To dai zaɓe dai an yi shi lami lafiya, kuma haka ɗin ake tsammani. Ko da a Kano inda ake zaton za a tada ƙayar baya, wa'in za su tada ƙayar baya na ma an kafa doka ta ɓaci, an hana mutane fita.
Kwarai da gaske.
Kuma alhamdulillah, irin wannan zaɓe dai tun daga kan zaɓen shugaban ƙasa har zuwa wannan, Allah maimaita mana irinsa, kuma INEC ta ɗora akan wannan abu don ci gaba ne.
Ka gamsu da yadda ta gudanar da ayyuka? To, na wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka nan za mu naɗe tabarman shirin a yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na kuma gabatar. Sai babban bakon na wanda yake ba bako ba ne dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida, Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, mai fashin baki akan al'amuran siyasa da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya da ake buƙata a jihar Kaduna. Da haka nake fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin sabon shirin, tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.